An alaƙanta yawan ƙarin kuɗin hayar shaguna da gidaje da wasu masu gidajen ke yi da rashin imani da tausayawa al'umma, duk da tsadar kayayyakin da ake fama da su a Najeriya. Ɗaya daga cikin dillalan gidaje a jihar Kano, Alhaji Aminu Usman Adakawa ne ya bayyana haka yayin da al'umma ke yawan kokawa kan tsawwala musu da yawan ƙarin kuɗin haya na masu gidaje ke yi musu a wannan lokaci. Ali Musa Aliyu na da ci gaban rahoton.
Ƙarin kuɗin hayar shaguna da gidaje barkatai a wannan lokacin abu ne wanda ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, tare da haifar da ƙarin hauhawar farashin kayayyaki ta wata fuskar. Sai dai ko me yake haifar da irin wannan ƙarin kuɗin hayar barkatai a wannan lokacin? Alhaji Aminu Usman Madugu ya alaƙanta matakin da son zuciya na wasu masu gidaje da shaguna.
Kaga nan maƙotanmu akwai wanda na san ana biyan miliyan 1 a shekara. Akwai kuma rumfunan da suke kallon kasuwar Taronin nan ma wasu 400,000, 500,000 za ga ana biya. Wani kuma za ga rumfarsa ta fita 500,000 ɗin nan kyau, amma 200 yake karɓa. Ya danganta da adalcin mutum. A cikin kasuwar ma haka muke. Za ga wani ya ninka, ya san kuma wannan yana biyan misali 100,000, shi sai ya karɓa 50. Duk kaji yadda tsarin yake.
To me kake ganin wannan abu?
To wannan kaga mutum ya gyara lahirarsa ne da duniyarsa gaba ɗaya. Ni jan hankali na mu tausayawa junanmu. Mu yadda muka taso a cikin gari dai ban san wurare ba, wallahi haya ana sa ne don taimako ma kawai, ba wai don mutum ya kuɗi ba. To yanzu zamani ne ya zo mutane suka mai da harkar business, to amma ba hana mutum yi business ba, amma dai mu ringa tausaya junanmu, sai Allah ya tausaya mana.
Alhassan Idris ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwa a jihar Kano. Ya bayyana yadda ƙarin kuɗin hayar ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Dama sai dai haƙuri, inda ita rayuwa haƙuri ake yi, kuma abu ba naka ba an zo maka ƙari ba yadda za ka yi. Dole haka za ka haƙura ka karɓa, wasu ma'amalolin naka su za ka tauye don kai sebin waccan matsalar, tunda abun ba naka ba ne. Kuma duk ƙarin da aka maka za ka haƙura ka karɓa. Shi su masu dukiya wacce jan hankali za ka yi musu, kai kaya ba naka ba ne. Sai dai kawai su duba su ji tausayin na ƙasa da su, kawai jan hankalin da zan yi kenan. Su tausaya na ƙasa da su. Jin tausayi ne ya sa shi na ƙasa ya ɗan samu sauƙi ko yaya ne.
A nasa ɓangaren sarkin kasuwar Tarauni Alhaji Haruna Muhammad ya roƙi mawadata da su sassautawa 'yan kasuwar.
A halin da ake ciki wani yana da ƙarfi, wani ba shi da ƙarfi. Saboda haka muna kira da wanda Allah ya horewa masu ƙarfi da suka plaza ko kuma masu plazozi su ma su koyi da irin wacce plaza wadda ake biya ba tare da an zuba wani kuɗi mai ƙarfin yawa ba. Domin duk akan abin da kake a ciki zaka samu rahama a ciki, za kuma ka samu kishiyar wannan. Saboda haka muna kira da masu plaza ba ma nan kawai kasuwar Tarauni ba, duk ma a ƙaramin hukumar Tarauni, da Allah su yi sauƙi inda 'yan uwa za su kama su ci gaba da harkar kasuwancin su don kasuwancin namu ya bunƙasa.
Masana dai na ganin cewa tun bayan janye tallafin man fetur ne dai al'amura suke ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya, musamman kan hauhawar farashi da ƙuncin rayuwa da talauci wanda ba a taɓa ganin irinsa a tsawon tarihin ƙasar ba. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.